Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa. Shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanta muku wasu kanu daga jaridunmu na safiyar yau da ma wato na daren jiya. Inda a yanzu kuwa muna tare da babban bakonmu. Barkanmu, Abdul Fatah.
Na to, barkanmu da dawowa masu kallon mu. Kamar yadda muka alkawarta muku cewar idan muka dawo za ku mu tare da shi babban bakon namu wanda yake matashi kuma ɗan siyasa mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, mai kuma fashin baki. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Ina godiya.
To muna godiya da wannan lokaci naka da ka ba mu, wanda dama jiya kai ne ya kamata ka kasance, saboda wasu wato wasu rashin sadarwa da aka samu matsala jin sadarwa baka samu zuwa ba, kuma sai gashi ka cika wannan alkawari din.
Barka da shigowa, ranka ya daɗe.
Yawa, ina godiya, sannun ku.
To muna godiya. Kafin mu shiga cikin shirin, akwai wata jarida ita ma Daily Focus da ta rawaito cewar wato majalisar dattawa ta amince da naira wato biliyan 212.8 ga ita wato ita hukumar tattara kuɗaɗe na haraji na Najeriya, wato FIRS kenan, a kasafi na shekara ta 2022. Sannan kuma a haila yau ita ma jaridar Daily Focus din ta rawaito cewar Bukola Saraki ya ayyana kansa a matsayin ya nuna sha'awarsa na cewa an tsaya takarancin shugaban kasa na shekara ta 2023. Sannan idan muka duba jihar Ekiti, shekara ta 2022 Bisi Kolawole ya wato ya kusan ya yi nasara akan wato tsohon gwamnan Segoni a wajen neman a wato primary na zaɓen fidda gwani a jihar tasu na siyasa a can jihar ta Ekiti. Sannan kuma idan muka duba gwamnan jihar Lagos Sanwo-Olu ya kaddamar da wani aiki na wani titi na wato Ojota da zai hada da Opebe a wato gada kenan da dai makamantansu. Hakanan ƙungiyar Miyetti Allah ta fito karara ta bayyana cewar ita bata goyi bayan kowane dan takarancin shugaban kasa da ake ta magana a kwanakin baya ba. Da waɗannan labarai bari mu fara duba ziyarar shugaban ƙasa zuwa jihar ta Zamfara, inda kusan ma iya cewa ita ce jihar da ka fito. Sannan kuma ababe da yawa sun faru a jihar Zamfaran nan, wanda a yanzu kamar ita wato ita gwamnati tarayya ta faɗi cewar shugaban ƙasa zai je ziyaran wasu ayyuka ne
wajen jajanta ma wato hare-haren da aka kai da hukumomin Anka da Bukuyum na kwanakin baya da suka wuce.
To bari mu kalli jihar Zamfaran karan kanta. Idan muka duba tun daga lokacin da shi shehi ya ba da mulki, lokacin da gwamna Bello Matawalle, an samu wato yawaitan hare-hare a jihar Zamfara, inda har ita Gusau din ma akwai lokacin da ita ma a 'yan ta'addan na 'yan bindigan nan suka kai mata hari. Bayan waɗannan, idan muka dubi, idan ka ɗauko tun daga Talatan Mafara ka zo ka gangaro zuwa Maradun, sannan ka zo ka har ka gangaro abin da zai shigo da kai su Tsafe da kuma su Bukuyum ɗin da kuma sauran waɗannan yankuna da ababen suka fi hauhawa, suka fi kuma 'yan hare-haren suka fi yawaita a wannan yankuna ɗin, an yi kashe-kashe da dama. Akwai lokacin da aka farma manoma kusan 200 da wani abu a kashe su. Yau ka ji an sace wancan, yau ka ji gobe an kashe wancan, haka dai. Kuma a wancan lokaci din sai dai shugaban kasa ya fito ya bayyana cewar kaza. Idan ka dubi wannan ziyara ta shugaban kasa Muhammadu Buhari, yaya kake gani ma iya cewa tana da alaka Da siyasa, wato gabatowar siyasa, zaɓukan shekara ta 2023, saboda waɗanda suke fakewa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewar su za su fito a jam'iyyar tasu ta APC, wanda kuma ana ganin ita jam'iyyar APC bata wato bata kusan ma ta yi watsi da al'ummar Najeriya ne, ba ta kula da mutanen Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi da jihar Neja da jihar Kaduna. Mun ga cewar a kwanakin ba shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya je jihar ta Kaduna din, ya je ziyara. Kafin nan kuma zuwan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari na yau ɗin nan, shi ma jagaban Bola Tinubu a farkon ziyararsa ya kai ziyara makamanciyar wannan din a jihar Zamfara, inda ya je jajanta musu har ma ya ba su kuɗi naira miliyan 50.
Jihar Zamfara.
Sannan kuma mun ga ya je jihar Katsina, sannan muka mun ga ya je jihar Neja, ya yi irin wannan kyauta din da ya yi a jihar ta Zamfara, ya ba da naira miliyan 50 ma gwamnati saboda waɗannan hare-hare da aka kai domin rage raɗaɗin su. Idan ka kalli ziyarar ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na yau, me za ka iya cewa?
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد.
Na'am.
To na farko dai dama Annabi Muhammad sallam ya faɗa muna kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya ba shugabanci zai tambaye shi akan abin da ya ba shi na shugabanci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wannan ziyarar da zai yi ma mutanen jihar Zamfara muna godiya, saboda ni muna ganin shi kamar farewell.
Na'am.
Mutumin da ya zo ya nemi ƙuri'unmu, ya zo ya yi shekarun shi, yanzu yana gab da ƙarewa, kuma ya samu lokacin da zai je ya ziyarce mu. Amma kahin nan ya ta ba da mutanen jihar Zamfara tallafi. Akwai kuɗaɗe da tun waccan Senate ta su Bukola Saraki aka tabbatar ma jihar Zamfara da naira biliyan 10 cewa a kai a taimaka ma 'yan gudun hijira.
Ta takwas.
Sannan yanzu wannan ƙaddarori da suka faru a Anka da Bukkuyum, an kai tallafi. Ko shekaran jiya na ga gwamnan yana raba kayan da aka ba da na tallafi daga federal government. So abin da nake so kawai mutane su lura da shi shine gwamnoni mafi yawa su ne matsalar mu ta Najeriya. Misali a jihar Zamfara, na faɗa maka tallafin da aka sa aka bayar na 10 biliyan, na faɗa maka tallafi da aka je aka raba ma talakawa da kullum babu ranar da aka kulle kofan shiga ofishin shugaban ƙasa ma gwamnan jihar Zamfara. Duk matsalar shi za a je a ba su, za a je ya kaita da komai. To shugaban ƙasa yanzu ya samu daman da zai je ya ga talakawa, amma an hana talakan fitowa.
To.
Yanzu cikin jawabinki kike magana an sa dokan tsarewa na fitowa ƙarfe 8.
An dakatar da zirga-zirga.
Na farko kenan. Na biyu, gada shugaban ƙasa ya je Zamfara kawai a sashi cikin government house, kyawo ya zagaya. Akwai refugee camps da muke da 'yan gudun hijira, can ya kamata ya je ya leƙa.
Na'am.
Sannan ya samu talakawan jihar Zamfara ya bincika ya tambaye su me aka yi. Mafi yawa yanzu an yi shekara 3, cikin ta uku ake saura gab a shiga ta huɗu. Ko waɗanne gwamnoni suna kiran shugaban ƙasa su nuna mashi rawan da suka taka. Ga aikin da muka yi, ga asibitin da muka buɗe, ga hanyar da muka buɗa sabuwa, ga titin jirgin sama da muka yi da komai. To jihar Zamfara babu. Shugaban ƙasa ya zo za su kulle shi cikin government house, su kira wasu mutane a ce gashi nan duk mun yi aiki, ya ga government house na kyalkyali, amma cikin gari ma an hana talakawa su shigo.
Subhana.
Saboda idan da ganin gwamna ne da ganin mukarraban gwamna kullum suna Abuja, kuma za su iya zuwa ofishin shugaban ƙasa su gan shi.
Na'am.
Wannan shigowa ta shugaban ƙasa muna murna da ita mu talakawan jihar Zamfara, amma muna so ya huskance mu ya ga abin da jihar Zamfara take ciki, ba abin da ake ɗaukowa a kawo mashi ba. Dalilin da yasa ban maida abin na siyasa ba zuwan shugaban ƙasa, saboda duk mun ji interview da aka yi da shugaban ƙasa, ya ce shi babu ma ruwan shi da siyasan 2023, yayi ya ƙare, zai tafiya shi lafiya kalau. Idan muka koma waccan tafiya shi kuma ta Tinubu, mutanen jihar Zamfara da mu mutanen Arewa ba samnoki ba ne, ta inda mutum zai ƙyale mu shekara da shekaru ana mulki, sai yanzu da soyayyen shi da kujerar mulki ta zo sannan zai je ya dan taba muna ya lasa wani abu da zai ce ya taimaki talaka. A Najeriya yanzu duk wanda ya kalla abin da ya faru a 2007, Allah Sarki ya kawo mana Umaru Musa Yar'adua, ya fitar da agendas, tsari wanda zai ciyar da Najeriya gaba. Ba a taɓa samun shugaba na farar hula ba da ya kawo tsare-tsare da tun kafin a haihi wasu An fara tsara masu irin abin da za su zo su samu cikin shekaru, ya fitar da 7 point agenda. Bancin ya tafi, Allah maɗaukakin sarki ya ɗauka rayuwan shi, sai mataimakin shi. Maimakon mataimakin shi da ya hau a ci gaba da wannan tsarin, sai siyasa ta shiga cikin abu, kamar matsalan da muke fuskanta ta Najeriya. Dan wannan yanki yana son ya burge dan wannan yanki, dan wannan yanki yana so ya burge dan wannan yanki. Bancin ya tafi 2015, mutane suka ga to Najeriya dai da muke so ba a same ta ba. Don haka kowa yana neman yadda za a samu Najeriya da kowa zai ji daɗi. Najeriya da za ta haɗa kan al'umma, Najeriya da za ta zama tana da tsaro, kamar yadda mutanen Dori suka more ma Najeriya cikin tsaro. Aka yi zaɓe, talaka ya zaɓi wanda ba a yi tunanin zai iya kaiwa ba. Ta lissafin kamar Ekitin da kake magana. Idan ana shigewa cikin ɗaki ana yin zaɓe, to duk wanda aka zaɓa ba zai yi tunanin talaka ba. Duk wanda aka zaɓa zai yi tunanin mai gidan shi ko abokanan shi da suka laɓe cikin ɗaki suka zaɓa juna. So sai ranar da talaka ya samu wannan daman na zaɓen shugaban shi, sannan shugaban zai yi aiki, don ya san talakan yana da daman ya je ya canza shi. So tsarin 2023 da duk masu fitowa takara, musamman mu matasa, duk mun ji a jikinmu. Ji a jiki shine mutane matasa da yawa suna son ilimi, amma ba a buɗe hanyar da za su je su samu ilimi ba. Matasa da yawa suna son kasuwanci, amma ba a buɗe hanyar da za su je su yi kasuwanci ba. Alhali ma 'yan siyasa suna ɓata yaran talaka. Menene ɓatawa? Idan kana da yara, abin farko da kake musu, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya. Idan ka ji sun yi zagi ma, za ka duke su ko ka tsawata musu saboda gobe ga da su ƙara. Ɗan ɗanka kana da halin da za ka iya bashi babban mota ko ka bashi babban gida, sai ka ƙiya, sai ka ce sai ya san me rayuwa. To amma a siyasance sai ka ga an ɗauko yaren talaka ana masu ƙarya, kamar abin da ke faruwa jihar Zamfara. Sai a ce maka an baka SA, special advisor. To special advisor kuma na me? Kai da sakandare ɗaya ka ƙare, wani advice za ka iya ba gwamna? Ko kuma baka tai kana buƙatan karatun university, an baka special advisor. To dalili sai ana ta son a mai da siyasan 'yan media, 'ya'yansu su samu karatu na arziki, ɗan ɗan talaka a bashi temporary wani abu wanda bai iya rayuwa sai tare da gwamnan, ya zama ɗan zukunni ƙasa, ɗan rashin faɗin gaskiya.
Knowledge.
So siyasar mu ta 2023, duka masu fitowa, abin da muke so mu yi, sai mu fahimta kamar yanzu yadda Miyetti Allah suke cewa ba su yi supporting kowa ba. To kuma ai mu cikin Najeriya muke, kuma akwai constitution. Sannan ranar zaɓen nan wata February ba za a ɗaga ta ba saboda Miyetti Allah ta ce ba ta zaɓi shugaba ba. So gwanda ma su fitar da shugaba. Idan waɗanda suka fito ba su yi masu ba, to su samo wani sai su goyi bayan shi su ce ya fito. Amma shi zaɓe fa sai an yi shi, kuma shi party sai an zaɓe shi, sannan ita Najeriya kuma sai ta ci gaba. To amma idan ci gaban nan muke so, da mu da Miyetti Allah da duk wanda a ɗan Najeriya, abu ɗaya ne muke so. In kika haɗa su gaba ɗaya cikin littafi, kowa yana son zaman lahiya, kowa yana son yaren shi su je makaranta mai kyau, mace tana son idan za ta haihu akwai asibiti mai kyau, masu ciwon kansa suna son ya zama akwai asibiti mai kyau, 'yan kasuwa ya zama hankalinsu kwance, za su iya buɗe shagonsu su yi sana'arsu, su yi sarrafin kayansu daga inda suka sayo zuwa inda za su saida, babu matsala. Wannan ina ganin shi ne gaba ɗaya abin da ya haɗa kanmu, saboda tunda aka halicci Najeriya, yare ne daban-daban, ƙabilu ne daban-daban, jihohi ne daban-daban, mutane ne da babu inda muka haɗu in ba saboda Najeriya. To don haka tunda muka haɗu, dole za mu ba kowa girma ne. Bahaushe ya mutunta Bahillace, Bafulatani ya mutunta Inyamuri, Inyamuri ya mutunta Bayarabe. Shi a alkhairin da yake tattare da mu, abubuwan da suka haɗa mu, shugabanci. Idan aka samu shugaba a yi adalci, ya zamanto cewa ɗan talaka an ba shi karatu, ya zamanto cewa harkan economy an samu waɗanda suka san me suke. Maganar da kuke yi ta subsidy da ake maganar 3 billion da komai, dole sai an samu gwamnati da take fahimtar waɗannan al'amuran, ta kalle su da idon basira, ba da idon a'a in aka yi haka an cuci ɗan arewa, in aka yi haka an cuci ɗan kudu. A'a, idan aka yi haka zai taimaka Najeriya.
Ba sai an raba kanun ba gabaki ɗaya. Misali, tallafi duk duniya, duk inda aka ci gaba, idan kuka kalli economy na America, ba gwamnatin America ka tahiyar da economy America ba. Ita gwamnatin America malami ne mai sanda. Sun tsara ku ga layi, ku 'yan kasuwa. In ka karkace, sai a fyaɗo ka da sandan nan. Abinda Turawa suke cewa stick and carrot. Gwamnati za ta taimaka ma saboda duk economy duniya an yi building ɗin shi akan foreign reserve, IMF su central bank. Idan ci ƙasa tana da arziki, an san yana shigowa saboda hulɗar da take yi da sauran ƙasashe, sannan da yawan mutanen ta, sannan da yawan abubuwan da take producing ta sayan ma duniya, an san ƙwarin da take da. To wannan ƙasa sai aka zaɓan mata shugabanni, executive branch, cewa su wa'annan executives ne inda shugaban ƙasa da gwamnoni suke, su za su zauna su tsara wannan shekara me ya kamata gwamnati ta yi ta taimaki al'umma da kuɗaɗen da ake da a central bank waɗanda aka janyo ma ƙasa. Sai aka ce to su kansu ba a ida yadda da su ba. Don haka akwai legislators, 'yan majalisa, su ne na cikin talakawa. Idan gwamnati ta rubuto maku budget, sai ku diba ku ce, eh to tabbas wannan da wannan talakawa suna buƙatar shi, wannan da wannan talakawa ba su buƙata, so a yi gyara, sai mu ba ku dama ku hitar da kuɗin ku yi ayyukanku. So idan aka yi wannan tsarin aka fito, gwamnati ba ta yiwuwa ta rinka albazzarantar da kuɗaɗen nan. Dole sai an yi tsari, an fahimci economy, saboda idan albashinka ₦10,000 ne, amma laluranka ₦50,000 ne, mu da muke aminanka za mu ce ka azama kanka nauyi da hauka. Me yasa kana da 10,000 kuma kana iya tsara 10,000 nan ta tafi daidai, amma kana ɗauko ma kanka nauyin 50,000? Misali, za ka yi aikin wahala na wata 5 kana biyan bashi idan kai lalurar 50,000. To yanzu Najeriya, ke baki da halin tiriliyon 13, amma dole sai kin yi budget na tiriliyon 13. Cikin tiriliyon 13 na wajen tiriliyon 6 kuna biyan bashi ne da services na bashi. Babu ƙasar da take ɗorewa a kan nan. To tun da sun bi wannan sahun, yanzu dole za su nemi inda matsala take. Sai inda ba matsala ba a hango ta saboda ana son rage wasu kuɗi, sai a ce haka nan. To kuma matsalar wannan irin subsidy, ƙa'ida ya kamata gwamnati ta sa ido a bayyana cin hanci da rashawa yana shiga. Amma idan ba haka nan ba, masu gidajen man nan da ake ba kuɗi, ana ganin kamar kamfanona ne manya ake ba kuɗi. Akwai ma'aikatan gidan mai ƙarƙashinsu, akwai direban tankin mota ƙarƙashinsu, akwai yaron tankin mota ƙarƙashinsu. Waɗannan mutane duk da na lissafa muku suna da iyali, kuma gwamnatin Najeriya bata ba su aiki ba. Ƙarƙashin wannan private kamfanin da suka aiki suke ci da iyalansu. Aƙalla mutum miliyan 40 zuwa 50 suna, mutum miliyan 200 ma na Najeriya suna benefiting daga subsidy. Kuɗin mai da suka yi ƙasa, so don haka ba mai kuɗi ka ba kuɗi ba. Talakan da zai je ya kara motar shi ta tasha, a zuba mashi mai ya same shi da sauƙi saboda ya ƙara tattala jalli ne, ya je gida ya ci gaba da wata sana'a. So irin subsidy ba al'amari ba ne da lokaci ɗaya za a ce a zungayi shi, yasa wanda da Allah ya sa ba su cire shi ba. To ita kuma 3 trillion ɗin sai a bincika ya gaskiya al'amarin yake, ya ka'idar take. Ai ba Najeriya ɗaya aka fara halitta ba a cikin ƙasashen duniya. In mai ne, ba Najeriya kaɗai take da mai ba. Mai America take yi da manta? Ya take hulɗa da masu sayar da mai, ita da ta yi shekara 250 a duniya? Ya Europe da ta shekara 1000 taka yi da manta da masu sai da manta? Ƙasashen Larabawa ya suke yi da masu sai da mansu? Sai a kwaikwaya. Tun lokacin su Tafawa Balewa, su Sardauna, lokacin John F. Kennedy ne shugaban ƙasar America. Da suka tashi, Najeriya tana jaririya, sai suka yi tafiya zuwa America. Nan suka ɗauko dam ɗin America, suka zo nan suka gwada yi muna dam ɗin. Sai ku je ƙasan da kuke ganin ta ci gaba, kuma za ku iya koyon wani abu daga gare ta, sai ku tai. Sannan Allah ya albarkaci Najeriya da 'ya'ya masu hankali, masu ilimi da basira. In ka zo gefen economics, muna da mutane Allah ɗaya san iyakarsu. Yanzu ku kalle ne Ngozi Okonjo-Iweala. Mu Najeriya ba mu more ma abin da Allah ya ba mu. Duniya ta ɗauke ta, ta ba ta can shugaban tattalin abin ga kasuwanni.
Na duniya. So muna da irin waɗannan mutanen, sannan muna da matasa. Duk abin da yake hana mu zuwa gaba, siyasa da ƙabilanci. Kuma duk inda aka sa ƙasa bayan siyasa da ƙabilanci, to wahala yanzu ta fara. Ko tsaron da ake yi, maimakon a taimaki mutanen da ƙaddara ta faɗa mata tsaro, sai a koma ana ai ƙabilanci, su na kashe kansu. Ya kamata Najeriya mu saita 2023, mu fahimci cewa ana son gaskiya, ana son shugaba kuma mai amana, amma kuma ana son shugabanci wanda adda hikima da ilimi cikin yin al'amuran shi. Sannan idan muka ci gaba da haka, hal ila yau shekara 50 ta baya ta ta yanzu. Amma idan muka gyara, muka fahimci duk 'yan uwan juna muke, Najeriya za ta tafi daidai. Sannan idan mutum ya fito ya ce yana son shugaban kasa kamar Rochas, sai mu kalla Imo, sai mu ce ya aka karasa da Imo, ya yi ma Imo abun a zo a gani? Sannan da yana sanata, yanzu ya ma Najeriya abun a zo a gani? Sai mu auna, sai mu ce to shi kenan. Idan Saraki ya zo, sai mu ce to ya yi Senate President, ya yi gwamna na Kwara, ya yi chairman Governors Forum, to menene ke faruwa? Ta yaya shugabancin shi? Me ya tsinana da za mu iya gani? Saboda duk duniya inda aka ci gaba, za ki ga America an tara shugabannin da ke son takara, ce kai da me ka zo, kai da me ka zo. Amma yanzu ku kalli Najeriya, ƙasan mutum miliyan 200, wai a mai da ita gehe a ce a in duk wanda a kudu ya iya, yanzu ba lokacin su ba ne na ɗan arewa. In duk wanda arewa ya iya, komai ilimin shi, a'a, ba lokacin su. To ai Najeriya misali ma rabe take kenan. Saboda yanzu kana cewa ko da wani ɗan arewa ya hito wanda ya cancanta, wai ɗan kudu za ku ba? Su 'yan arewan talakawa, ku yi hankuri, ga wanda za ku zaɓa. Ɗan Najeriya za a zaɓa, ko Bayarabe ne, ko Inyamuri ne, ko Bahaushe ne, wanda zai ciyar da Najeriya gaba ake nema. Amma idan muka yadda siyasan sai tana son ta yi girman tafi ƙasan girma, shugaban ƙasa yana kallo yana cewa al'amarin ya fi ƙarfin shi, to sai ina talaka ya je ina? In kai talaka kana kuka kana cewa al'amarin ya fi ƙarfinka, to wanda kake tunanin ya taimaka maka yana zuwa yana cewa abin, to ina za mu je? 'Yan tsirarun mutane da ba su wuce ka ƙidin yasu da hannun yatsa ba, a ce su ne suke zauna. Ita demokaradiyya ba haka aka halicce ta ba. Idan suna son su kawo wani sabon system, sai su zo su kawo muna shi, su muna presenting mu talakawa matasa da future mu ce, sai mu ga ito kila wanga system din ya democracy. Amma dai duk wanda yake da ilimin democracy ya san harka ce da aka yi saboda a ba talaka dama. Gada a koma da sai mu koma masarakunan su da haihuwansu ma aka yi ciki, su ci gaba da shugabanci mu, mu ci gaba da ba su gonakin mu, muna masu aiki. So amma ba haka nan ba ne. Sai aka kawo democracy, aka ce talakan talau da mai arziki na ƙarshen mai arziki, duk ɗan yatsan su guda ne zai masu aiki. Kowa ya haɗa, kamar yadda musulmai suke more masalla, kowa guda ne, kuma za a zo a ga wanda ya cancanta a zaɓe shi. Duk rikicin da za ga ana yi Najeriya, ana yin shi ne saboda a shige cikin ɗaki kafin talaka ya zo ya jefa ƙuri'a, an mashi zaɓe.
Na'am. To a honorable, bayan waɗannan jawabai da ka karar a bayan, a farkon jawabinka ka yi maganan cewa shugaban ƙasa zuwansa da Zamfara ya kamata a ce ya an kai shi, ya zaga, an zagaya da shi, ya gane ma abin da idonsa abin da yake faruwa a jihar Zamfara, sannan kuma a kai shi wato sansanonin gudun hijira ya gani da idonsa, ba wai kawai a je a aje shi a gidan gwamnati ya ga fenti da kyalkyali ya ɗauka cewar aikin da ake yi kawai ma a yanda yake a nan haka yake a ko'ina a cikin jihar Zamfara. Idan muka kalli wasu maganganu da kai still a ɓangaren nan, jihar Zamfaran kanta a jam'iyyar mulkin APC din, baya ga irin waɗannan magudan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta ringa ba wa gwamnatin Zamfara domin taimakawa rage raɗaɗin abin da ya faru ma waɗanda ibtila'in nan ababen wannan abin ya faru da su, a iya cewa wa'annan kuɗaɗen kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
A'a, a kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Shi yasa za a ɓoye shugaban ƙasa cikin gidan gwamnati. Idan muka yi magana mu ana iya cewa adawa ce muke, amma shi shugaban ƙasa ya ganin makan shi, wallahi in shugaban ƙasa zai fita ya ga Zamfara ko ya yi magana da talakawa, ba zai ƙara kallon gwamnan jihar Zamfara. Na faɗa maka, shekara 3 a kai, tambayan da ya kamata a gwamnan jihar Zamfara, me kai?
Kowace shekara kana passing budget, kana cewa ga aikin da za ka yi, kuma ana baka kuɗi, babu inda aka tauye maka kuɗinka. Abu ɗaya ya kamata ko ƙwara ɗaya ne shugaban ƙasa ya buɗe. Ai ga makwabtanmu na awa 3 tsakaninmu da su, Kaduna. Mun ga ayyukan da gwamnan su ya yi, za a iya cewa shekara 8 ne. Amma kai jihar Zamfara a cikin shekara 3, to bari in faɗa maka. Babban ayyukan shi guda uku ne. Ɗaya, ya gina liaison office na Abuja, ya renovation, yana Mississippi. So in dai ba Abuja zai kawo shugaban ƙasa ya nuna mashi babban aikin shi ba, kin ga babu wannan. Ya gina liaison office a Kaduna. Shi yasa wasu mutane suke cewa gwamnan loja ne. Shi ba abin da yake fahimta sai hospitality. Na uku, cikin government house ɗin Zamfara ya yi manyan gine-gine da ya kashe kuɗi over 5 billion naira. Ya yi shekara 3 ya zo muku a BBC ya ce muku ya yi airport. Har yanzu babu airport.
A Zamfara.
Don ita shugaban ƙasa ya kamata ya sauka inda akwai ta, kamar yadda ya yi ikirarin akwai ta. Ya ce yana ba da albashi. Inda lalaci ya zo ma jihar Najeriya baki ɗaya. Wai gwamnan da aka zaɓa yana tunanin yana cikin ci gaban da ya kawo yin albashi. Kamar lebara ne fa da ka ɗauko ya maka aikin gidanka, bayan la'asar za ka biya shi, wai kana son ya zuƙunna ya gode maka.
Ya maka aiki ka biya shi.
Kuma kai da kuɗin ba naku ba ne. Kuɗi ne na waɗannan ma'aikatan aka kawo. Wannan manyan ayyukan guda uku su yayi. Idan su yake so mu mashi murna a kansu, to muna mashi murna. Tunda yana ganin nan iya ƙoƙarin shi yayi.
To baka ganin
Su kaɗai ne, bancin su ba aikin da zai nuna ma shugaban ƙasa. Shi yasa zai
Baka ganin watakila ya karkatar da duka waɗannan ayyuka ɗin wajen wato abin shafi wa'annan waɗanda ibtila'in ta hare-haren ta'addanci ya shafa? Ba gani ya karkatar da ayyukansa ta ɓangaren su?
Mu talakawan jihar Zamfara, akwai wata ƙungiya Zamfara Cycle wacce ta yi taimako, ta haɗa kuɗi wajen miliyan 10 sha wani abu, ta kai ma 'yan gudun hijira tallafi. Mu nan ɗaiɗaikun mu, kowa abin da Allah ya hore mashi sai ya kai. Babu ruwan gwamnati da masu wa'annan. Kun taɓa ganin ta nuna su? Kun taɓa gani gwamna ya tai ga wanga sansanin 'yan gudun hijira ya kai gudunmu?
To.
Ba ni ya kamata in zo in faɗi wannan maganan ba. Shugabansu wanda Allah ya azama nauyinsu shi ya kamata a ce ya tafi wannan gurin, ya yi kuka, ya ce shugaban ƙasa mu je. Me na aje shugaban ƙasa government house? Villa ba ta yi government house ɗin Zamfara ba. Sannan in meeting ne da mutanen ka, ba kuna iya zuwa nan Abuja ku yi ba? Ina ya kamata ka kai shugaban ƙasa?
Tunda an ce shugaban ma ya je ne don al'ummar Zamfara.
Allah ya taimake ka. Yau Allah ya taimake ka, ga asibiti na yi. Allah ya taimake ka, ga kasuwa mun ƙara buɗewa. Allah ya taimake ka, ga airport mun buɗe. Allah ya taimake ka, na isko babu tituna a jihar Zamfara, ga suna. Allah ya taimake ka, ya kamata ka ga 'yan gudun hijiran nan ko za su ji sanyi a rayuwarsu. To amma za a ɓoye shi ga baki, har gidan sarki ba za a bari ya je ba, saboda cikin gari ne, gada wani ya faɗi gaskiya. So in ana ganin gwamna za a ji tsoro. So idan Allah ya jarabe ku da shugabanni irin wa'annan, ba abin da zai fitar da ku sai jin tsoron Allah.
Na'am, to ganin cewar a ƙarshe muna da mintuna guda 3, wani kira kake yi musamman ma jihar da ka fito ɗin inda shugaban ƙasa zai kai ziyara?
Masha Allah. Kiran da nake wa mutanen jihar Zamfara shine Allah Maɗaukakin sarki shi yake ba da mulki ga wanda ya so, kuma ya ƙwace mulki ga hannun wanda ya so. Babu mai iya kawo zaman lahiya idan Allah bai saka hannu a ciki ba. Ba mai haɗa zukatan mutane idan Allah Maɗaukakin sarki bai saka hannu a ciki ba. Idan ka bi duniya ka ji tsoron ɗan adam ka ƙyale Allah, Allah zai ƙyale ka da ɗan adam. Ka ga iya rawan da ɗan adam zai maka. Jihar Zamfara muna da dattijai, muna da malamai, muna da 'yan kasuwa. Idan muka yi shiru a kan ɓanna, mu ma mun zama maɓannata.
Ba shakka.
Allah ya hore mu da mu kasance al'umma mai horo da kyakkyawa ta yi hani da mummuna. Dukkanmu muna da idanu, muna da basira. Mun san abin da yake daidai da abin da ba daidai ba. Allah mara sarki, shekara ɗayan nan da ta rage ma Bello Matawalle, Allah ka taimake shi ya kawo zaman lahiya jihar Zamfara. Alherin da a cikin shugabancin shi Allah ka haɗa mu da shi. Sharrin da a cikin Allah ka raba mu da shi. Amma dole mu canza. Dole a canza irin waɗannan shugabanni don suna ɓata suna al'umma. Suna yin abu ba don Allah ba kuma ba don daidai ba. Ba a buƙatan sai na zauna nan Abuja ina bayani. Duk wanda ya fito Zamfara Har 'yan cikin gwamnatin a tambaye su. To inda har wannan matsalan kowa ya fahimce ta, to ya kamata mu mashi wa'azi ya gyara. Idan bai gyara ba, mu nemi fitar da shi idan shekarun gaba suka zo. Saboda idan akwai matsalan tsaro, ana buƙatan shugaban jagora mayaƙi wanda kuma tsakani da Allah ya kamar Umara Zulum. In kuka kalla Maiduguri, ko da an yi kashe-kashe gobe, ba za su ji haushin shugabansu ba don sun san ya ba da iyakacin ƙoƙarin shi. Idan aka zo gefen aiki, za ku kalli irin 'yan Rufa'i, ya mai da duk gwamnonin arewa wasan yara suka yi. So irin shugabancin da muke buƙata, mutum mai gaskiya da amana, kuma ya iya aikin, ya san marika aiki. Idan ma bai sani ba, ya tattaro waɗanda suka iya da za su taimaka mashi a kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu tsaro na zaman lafiya, ya taimake mu. Na ji daɗin addu'ar da kai ta farko, Allah ka yaye talauci, ka yaye muna annoba, ka ba mu alkhairin duk da yake cikin wannan rayuwa. Idan kuma za mu koma maka, ka sa mu mutu muna musulmai, ka muna rahama cikin gafara.
To amin sun amin. To honorable, ina ganin da haka kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo ma daura kuma mu ba masu kallon mu dama su ma su shigo cikin shirin domin ba ta su guduma da kuma faɗin labarin da ya ja hankalinsu. To masu kallon mu, kuna kallon shirin sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka karanto muku wasu muhimman labarai. Kana shi bakon namu honorable, wanda yake matashi kuma dan siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki, ya mana fashin baki akan ziyarar shugaban kasa Muhammadu Buhari, inda ya faɗaɗa zancen nasa da kuma ba da misalai da wasu gwamnoni. A yanzu kam da kuma za mu je wata rabin lokaci, alabashi don muka dawo za mu buɗe muku layi domin kuma ku shigo cikin shirin. A yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kafin mu tafi hutun wato rabin lokaci mun tattauna ne da wato bakonmu akan labaranmu na yau, inda ya mana sharhi akan ziyarar wato shugaban ƙasar jihar Zamfara, inda kuwa yanzu lokacin da za mu baku dama kuma ku shigo shirin dan a dama da ku. Barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A yanzu kam lokaci yayi da za mu ba ku dama kamar yadda Faiza ta faɗi cewa yanzu kam za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin wato bayyana naku ra'ayin da kuma labarin da ya ja hankalinku da kuma yadda kuke kallon ziyarar shugaban ƙasar za ta kasance a jihar Zamfara da take ta fama da hare-haren 'yan bindiga da kuma yanayi dai na harka na siyasa, musamman karatowar siyasa da kuma ababen da suka faru a baya. Ya kuke kallon shi wannan ziyara ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Zamfara a yau Alhamis? Muna ba da shawarin idan za a kira a tabbatar da an rage sautin akwatin talabijin, za kuma a kira ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani komai da martani akan wani kira ba, tare da fatan za mu gyara kuma mu gudu tare domin mu tsira tare. Allah ya taimake mu. A yanzu kam ga lambar nan akan akwatin talabijin ɗinku, za ku iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye. A honorable, kafin kiraye-kirayen su fara shigowa, domin na ga kama akwai tangarɗar na'ura, domin ko kiraye-kirayen mun rasa ma wasu kiraye-kirayen. Idan ka kalli wato ziyaran karan kanta ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yau, za mu ga cewar ya yi ta a lokacin da Zamfarawa suke buƙatan wannan ziyara ɗin, ko kuma dai ya makara, ko kuma dama haka ake so?
Watan zuwan shugaban ƙasa ba zai taɓa zama makara ba. Soyuwanmu da a ce an yi tun kafin yanzu, duk da saƙo ya isa da komai. Sannan mutanen jihar Zamfara, in ka kalla, An ba da COVID relief da ake faɗi, mutane da yawa sun samu. An ba da
Bari mu ɗauki wannan kira mu ji. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barka da safiya, da muke tare kuma daga ina?
Yawwa, kuna magana da sunana Awwal Aliyu daga nan Maraba.
To barka da shigowa.
Eh, muna babban bako barka da zuwa, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Eh, muna godiya. Wato ziyarar mai girma shugaban kasa ba yanzu ba ne ya kamata a ce an kai shi jihar Zamfara.
Na'am.
Gami da abubuwan da suka faru a baya da kashe-kashen mutane da abubuwa da suka faru. So mu yanzu a namu tunanin za mu ga kaman cewa shugaban kasa ya ziyarci Zamfara ne saboda ɗan takara ko kuma gani harkoki na siyasa da suka zo. Don ko ni na cikin tafiyar makara na gida, don ni a tafiyar da za a yi ni haka da nake magana. Ina cikin wanda za a yi tafiyar tare da su. To amma ba ka da dama, kuma babban abin da yake faruwa shine asalin abin da yake faruwa a jihar Zamfara da Sokoto shugaban kasa bai san shi ba. Saboda ba a fito a faɗan mishi gaskiyan abin da yake faruwa, ba a gaya mishi gaskiyan abin da yake faruwa, ba a gaya mishi. Muna mu bako barka da zuwa, ya huta lafiya, kuma muna farin ciki da wannan sabon gida da aka buɗe na Kaftan TV da ni ban taɓa ma kallon ku ba in ba yau ba, amma gaskiya abin ya ban sha'awa sosai ba kaɗan ba. Allah ya ƙara ɗaukaka.
To amin, muna godiya.
Allah ya ƙara ɗaukaka sosai. Mun gode, muna babban bako barka da zuwa, a huta lafiya.
To muna godiya tare da fatan za a wani lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Barka ka dai. Kuna magana da Uba Kano Zamfara.
To daga jihar Zamfara?
Eh.
To barka da shigowa, menene gudunmawar taka a cikin shirin?
Eh, rawar da zan taka akan ziyarar shugaban kasa. Wadda shin ya zo ne don siyasa ko ya zo don jaje? Don na samu labarin an hana mu hitowa.
To.
Saboda haka yasa ba aiki ya zo ya buɗa ba koko dai menene? A bashe hito mana ya ga 'yan Zamfara kuma a nuna mai aikin da an kai Zamfara.
To fa.
Eh. Bayani na kenan.
To muna godiya mutanen jihar Zamfara.
Saboda haka Zamfara ba wani aikin da an kai.
Na'am.
Eh.
To muna godiya.
Hello?
Na'am, na ce muna godiya, mun ji wannan sako naka tare da fatan waɗannan tambayoyi naka su ɓangaren gwamnati za su amsa maka waɗannan tambayoyi din.
To yayi daidai, na gode.
Yawa, mu ma mun gode. Domin mu ba mu da wannan amsa ɗin a nan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhaji Abdul Fattah Lamido da kuma abokiyar aiki, barkan ku da haka, kai tsaye kuna tare da SNB daga jihar Lagos.
To barka da shigowa cikin shirin. Naji ka ce min Lamido, yau na dawo Lamido kenan.
A'a, na ga dai ga Lamidan a tsakiya ko ba shi ba ne babban bako.
Lalle shi ne Lamido na a tsakiyar namu.
Yawa, to alhamdulillah, gaskiya ban san kukan buɗe layi ma har a ba da gudunmawa ba. A illa iyaka abinda na tarar kawai maganar ziyarar shugaban kasa.
Ita ce ma babbar abin da muke tattaunawa.
Labaran jaridu ne ko kuma iya maganar ziyarar tashi ce iya Zamfara?
A cikin sharhin jaridu ne muka samo wannan labarin na ziyarar shugaban kasa.
To, domin na san jaridun sun wallafa abubuwa da yawa, illa iyaka abin da na datse ke abin da na datsa kenan. To tunda abin da na datsa kenan, bari mu kalli yanayin ziyara din. Masalan, ko shakka babu muna da jihohi 36 a Najeriya, kuma da yawa a baya akan ga mafi akasarin shugabanni sukan kai ziyarce-ziyarce ko dai na buɗe aiki ko kaddamar da aiki ko abin da ya kama da haka.
Sabanin abin da muke gani, shugaban kasa sai ya fita ƙasashen waje sau biyar, sau uku, bai zaga a cikin jihohi 36 kamar guda ɗaya ba ko guda biyu. Idan ka kwata da shugaban ƙasar Nijar, zaka ga akwai bambanci. Bazoum ina ga daga kama shugabancin shi zuwa yanzu, kafin ya fita ƙasar waje ya zagaye jihohi sun kai guda shida ko takwas. Akwai jihar da ya je a Nijar kamar sau biyu ko sau uku ko sau huɗu, kuma duk suna da nasaba da abin da yake faruwa na rashin zaman lafiya da abin da ya kama da haka. Ma'ana, idan ana magana ne ta rashin tsaro ko abin da yake faruwa, to ga shugaban ƙasar Nijar yana kai ziyarce-ziyarce jihohin da abubuwan suke faruwa, ko yana gana da al'ummar gurin, yana tattauna da su. Me yasa muka kasa ganin haka a ɓangaren Najeriya? Rashin iya shugaba ziyarar shugaban kasa irin wannan jihohi faduwar gaba ne a wajen al'ummar Najeriya. Idan matsalan ana ganin rashin tsaro zai iya sa shugaban ƙasar Najeriya ya kasa zuwa guri, to ya ilahi ya al'ummar guraren su kuma za su ci gaba da kasancewa? Wannan dai ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Muna fata idan tsari ne na protocol, za a dinga kallon abin da ya dace domin a dinga yi wa al'umma abin da ya dace, domin idan aka tashi kamfen a cikin jihohi 36 ɗin nan, babu inda ba a zuwa, da tsaro ba tsaro, da matsala ba matsala, a sama a ƙasa ta ruwa, duk suna zuwa. Me yasa idan ana cikin matsaloli ba sa iya zuwa? Sunan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Muna fata jami'an tsaron mu za su yi dukkan abin da ya dace wajen ganin an daƙile irin wannan matsala. Idan harka ce ta protocol, su protocol ne ya kamata su sani shugaban aka zaɓa, ba su aka zaɓa ba. Muna muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ciyar da wannan gida gaba, babban bako kuma Allah mai da shi gida lafiya. Na gode, ya tsangi daga jihar Lagos.
To amin, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. To barkanka da safiya, da muke tare kuma daga tashi lafiya. Alhamdulillah, da muke tare kuma daga ina? Na'am, Jalingo, Malam Abubakar, barka da shigowa. Eh, yau wayar taka ta shiga wani hali, sai murya muna jin ta wani iri. Eh, a muna jin ka, amma muryar sai ta canza ta wani salo daban. Eh, lalle. To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Da gudunmawa na cikin shirin nan, na ce mun ji shugaban kasa zai kai ziyara Zamfara.
Na'am.
So mun yi murna da zuwan Zamfara, mun yi bakin ciki da zuwan shi Zamfara. Me ne murna da zuwan sa? Mun yi murna da zuwan shugaban kasa Zamfara a kan da talakawansa, ya ga ayyukan da aka yi a cikin Zamfara. Amma aka ce an killace talakan da zai gan shi. Ya kamata ba jiya da ko shekaran jiya cikin ziyarar da shugaban kasa ya kai Kaduna, akwai wanda ta kira mu ke cewa su ba su ga shugaban kasa ba ma, wai ya je shi akan ba su ga shugaban kasa ba, abun ma ya bata masa rai. To dole abun nan kai ka zaɓi shugaban kasan ka, kai zai je ya abun nan ya ga kasan ka, ya ga talakawansa, ya ga aikin da ya yi, su ji daɗi. Amma ko kun ce ko bara a gan shi ba, na ji ba kuma yana cewa a gidan sarki ma ba zai je ba. To dan kan ba a kulla gaskiya a zuwan shi ba, munafurci aka kulla akan a killace ya je dan tuba gwamnati house ya yada haka ya abun nan. Kaga inda akwai gaskiya da za a bari a je ga ayyukan cikin gari sauransu, ya gan shi ya faɗa damuwansa, shi ma ya ji daɗi, ya san ya zo ya dubi talaka, amma an killace shugaban kasa da amma shi ya sa na ce ma mun yi bakin ciki.
To muna godiya, Malam Abubakar daga Jalingo a jihar Taraba.
Sannan kuma ƙungiyar Miyetti Allah bai kamata masu zuwa suna faɗa mana haka ba. Hello?
Muna tare da kai, wato muryar ne ta ƙara sarƙewa ne, ba ma ji, balantana su masu sauraro su fahimci me ake faɗa.
Ok. Na ce ƙungiyar Miyetti Allah kuma mu da suke faɗa haka bai kamata su faɗa mana haka ba. A cikinsu ya kamata su nemo mana wani ɗan takara da zai fito a dama da shi, ba wanda su ce su ba za su fita zaɓe kwata-kwata ba.
A su ma ba su ce kwata-kwata ba, su dai sun ce akwai jita-jita da ake yada na cewar ƙungiyar Miyetti Allah ta goyi bayan wani ɗan takara, shine suka fito suka karyata wannan jita-jitar da ake yi.
To su su fita mana da nasu.
To muna sauraron su.
Da anjima.
Na, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa salamu alaikum, Kaftan TV.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Alhaji Audu da Katsina.
To jihar Katsina, barka da shigowa. Kana ma makwataka da ita jihar da ake magana a kanta na ziyarar shugaban kasa.
Gaskiya ne.
Na menene gudumawarka a cikin shirin?
Gaskiya ne.
Tare da fatan zaka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
To alhamdulillah, gudunmuwa ta kamar ziyarar da shugaban kasa. Gudunmuwa ta kamar ziyarar da shugaban kasa zai kai a Zamfara. To kaga da lokacin wancan lokacin ba a samu ba, ana ta kashe-kashe jihar Zamfara da Katsina da Kaduna da abin ga. Wani lokacin ya dace shugaban kasa ya kawo ziyara, ba yanzu ba.
Na'am.
Saboda kaga lokacin zai zo nuna ma 'yan arewa jajensu da alhinin shi da bakin cikinsu. To kaga yanzu wannan ziyarar duk wanda zai ɗauka dan arewa ya ɗauka siyasa ce kawai aka zo da ita saboda ga zaɓe ya taho.
Na'am. To muna godiya.
Gaskiya burin mu Allah dai ka zaɓa.
Hello? To ga kiran mata katse. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Daga jihar Zamfara.
To barka da shigowa.
Wallahi da ni aka waya.
Eh wallahi da kai na ai ka same mu. To fa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Hajiya Yusra.
To Hajiya Yusra daga ina?
Daga Zamfara.
To barka da shigowa.
Daga Zamfara.
To tare da fatan zaki ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗin nakin saboda sai mu ji ki da kyau.
Okay.
To yawwa, menene gudunmawar ki a cikin shirin? Mene?
Gaskiya fuskantar ƙalubale sosai.
Na'am.
Kuma komai dai na rayuwa yana da ƙarshe kuma yana da farko. Amma ya kamata a ce manya duba wannan abu da ke faruwa a talakokin.
Na'am.
Kuma wannan ziyara da shugaban ƙasa kawo a Zamfara, kamar yadda ɗan uwana ya faɗa na cewa wannan kamar duk biɗa ce ta siyasa. Zai iya yiwa. Domin idan kana buƙatar abu ko me za ka yi kaga ka ci nasara a kan shi za ka yi.
Na'am.
So kawai abin da muke gani 'yan Zamfara, abin da zai kawo kwanciyar hankali a ƙasa baki ɗaya, haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki. Su gwamnoni da shugabannin ƙasa a zauna a duba a gani, saboda cikin wanda suke kawo matsala sosai a ke kawo matsala. Haka ga ana tare, amma a ciki za a samu munafiki wanda zai iya komawa baya ne abubuwan da ba su kamata ba.
Subhana.
To muna fata Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wa'annan kisa da ake yi a Zamfara.
Amin.
Kuma muna fatar a
To muna godiya daga jihar Zamfara, Hajiya Isra. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Salisu.
Daga ina?
Daga Bisau.
To barka da shigowa jihar Zamfara dai duka.
Barka da ƙoƙari. Ina yi ma babban bako barka da zuwa.
To fata alheri.
Rana.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ƙara taimako.
Amin.
Wato na ji daɗin wannan maudu'i da kuka ɗauko. Domin alhalin gaskiya inda za a yi maganin gaskiya sha zaɓar babu abin da aka yi mana wanda har shugaban kasa zai zo waya
ya kaddamar.
In har an yi mana abin da cewa wai shugaban kasa zai zo ne ya jajanta wani halin da muke ciki, to mun yadda, domin muna cikin mawuyacin hali.
Kuma gaskiya an yi sakaci inda aka fito tun daga bakin lokacin da abin da ya fara faruwa a jihar Zamfara. Domin tun ana ji ne nesa, ƙauyuka ne ake ji yana faruwa cikin 13 local government da suke cikin jihar Zamfara. Aka ke ɗaukar matakin da ya kamata a ɗauka, wanda an waye gari ba a son ma mutane suna faɗin abin da ya faru. Yau in ya faru a ƙauye na fito, ko da ga social media na rubuta cewa kaza ya faru, za ka ga da za if care is not taken za a kamo ni ma a kai ni gaban inda ake so, da ƙarshe a ce an gidan yari da ni. Abubuwa sun faru da dama mun gani. Yanzu an wayi gari cikin Gusau ma yana faruwa. Yanzu 2 days ago an zo nan Mareri, last week an zo nan Damba. Ƙauyukan duk da suke zagaye da garin Gusau an koro su, irin gidan haka rijiya wa gidan haka ita rijiyar kacokan. So shekaran jiya sun je nan Kolo. Kolo is just 6 to 7 kilometers away from cikin garin Gusau. Sun je Kolo. Ƙauyuka za ka ji sun je sun kwashe dabbobi, sun kashe mutane, sun kashe, an kashe taubashi na a gidan fakar. Ka gane? Wallahi tallahi an yi sakaci, muna cikin mawuyacin hali jihar Zamfara yanzu. So idan shugaban kasa zai zo jihar Zamfara da sunan zai jajanta ma jihar Zamfara halin da take ciki, mun yadda jaje zo, amma maganan buɗe aiki, ni ban san wani aiki da za a ci shugaban kasa zai buɗe a jihar Zamfara ba. To be precise, mun san halin da muke ciki. Kuma in gaskiya za a faɗi, ni ba da siyasa, ni ba ɗan siyasa ba, ban taɓa siyasa ba. Ka gane? Amma da in gaskiya za a faɗi, wallahi tallahi muna cikin mawuyacin hali.
To Ubangijin Allah ka mana ɗauki.
Wallahi za a kwanta da tunanin ana iya balle gidanka a ɗauke ka.
Subhanallah.
So ina muku fata alheri.
Na'am, to muna godiya.
Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya. Sannan ina ma babban bako barka da zuwa, Abdulmalik makwabci na ne.
Na'am, to muna godiya.
Ina mishi barka da zuwa. Ubangiji Allah ya mai shi lafiya, kuma Allah ya tashe ku lafiya.
Na'am, to muna
Amma dai gaskiya jihar Zamfara muna cikin mawuyacin hali. Kuma wallahi abun ga yana tafiya har cikin garin Gusau yanzu yana faruwa, ba wai ƙauyukan da abun ya shafa kawai inda aka fi don can da za ka ji shi ƙauyuka ne kawai za ka ji ana cewa can ƙauyuka ko ba a son a faɗa ne.
Na'am, to.
Inda ana faɗin kamar yadda ka faɗi, shugaban kasa bai san ma zuwa wannan abubuwan suna faruwa ba, saboda ba a bari abun ya kai mishi gaba ɗaya, ba a bari abun ya kai shugaban kasa. Sannan ba wai gwamnatin Matawalle ka, tun gwamnatin Abdulaziz Yari wallahi ba a bari abubuwan suna zuwa. A kurmin ba ko lokacin da aka kashe wasu 'yan ƙauyuka, lokacin da ana tunanin cewa abin zai kai gaba ɗaya. Ina ni kullum sai na kalli NTA Network News, ban taɓa ganin an nuno jihar Zamfara a Network News cewa wai ga abin da ya faru ba. Sai dai kila an nuno cewa ga gwamna ya kai ziyara wurin shugaban kasa, amma dai a nuno a NTA a Network News, wanda in na duba zan ga wasu jihohin wani abun da bai kai ya kawo ba ma, ba ma irin wanga abun da ya faru ba, ana tallatawa a wasu jihohin a NTA, a Network News. Amma a Network News a ce wai wani abu ya faru jihar Zamfara na wannan insurgency da muke ciki, a ce an nuna shi a NTA, wallahi ban taba gani ba.
To muna godiya tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi.
Ba da Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya.
To amin, muna godiya. Ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira guda biyu, Allah bashi mu karkare shirin. Na assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yi.
To da wa muke tare kuma daga ina, tare da fatan za ka ɗan yi shi a gurguje.
Yawa, suna na Inspector Bara'u Sule daga Katsina.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmuwa ta cikin shiri, ina yi ma babban bako barka da zuwa.
To.
Kuma gaskiya da ya maganganu ne na hankali, na fahimta. Kuma fata Ubangiji Allah ya sa matasanmu da suke cikin siyasa za su ƙara jajircewa su faɗi gaskiya a duk lokacin da ke cikin kuma wa'anda ma ba a cikin siyasa ba. Muna fata kawo mana ƙarshen wannan musibu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar baki ɗaya. Amin.
Amin, muna godiya.
To na gode, Allah ya sa ku tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Amin. To assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Mama Aimana daga Lugui.
To barka da shigowa ma Aimana, ke ne kira na ƙarshe a cikin shirin.
Ina Ina babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
To Allah ya sa dai ziyarar da shugaban kasa ya kai Zamfara, Allah ya sa da ya haifar da ido. Domin Zamfara tabbas tana da matukan mai tashi hankali, ya mun kasan nan yawa sosai. Duk mai hankali idan ya ji abubuwan da yake faruwa a garin nan, wallahi sai ya zubta hawaye ko da bai taɓa tafiya ba. Wannan mu Allah dai shirye su.
To amin, muna godiya.
Allah ya sa ku tashi lafiya, tunda da lokaci ya riga da ya kore.
To muna godiya.
Amin, muna godiya.
To honorable, kusan a wasu 'yan mintuna kaɗan suka rage mana, akalla muna da minti 3 zuwa 4. Idan ka kalli kiraye-kiraye, musamman da aka samu yawan kiraye-kiraye daga jihar Zamfara, ma iya cewa yau an yi tona.
An taɓo inda ake musu ƙaiƙayi, ka san dama.
Kusan musamman ma ganin cewar ga matashi, sannan kuma ga bayanan da ya, sannan kuma shi ma dan Zamfara ne, to yana ganin shi sa kiraye-kiraye suka yi yawa. To me za ka yi cewa da wannan kiraye-kiraye?
To idan akwai abu guda da za a fahimta a wannan abun da ya faru, duk dan Zamfaran da ya kira, abin da na faɗi ne ya ƙara tabbatawa. So al'amarin nan ba wai ƙarya ba ce da ha'inci ko kuma da adawa. Al'amari ne da yake gaskiya. Na fi sai na fi kowa farin ciki a ce in na zauna nan zan ce ai Zamfara ita ce Kaduna. An buɗe gada, an buɗe wurin wasan yara, an buɗe asibiti, an buɗe kasuwa, amma ba haka ba ne. So kuma ba za mu zo mu lulluɓe ba mu yi ƙarya mu ce haka nan. Abin da nake so, shugaban ƙasa gada ya yadda su tattare shi su sa shi cikin gidan gwamnati. Shugaban ƙasa ya fito ya ga talakawa, ya ga garin Gusau mai aka yi, ya ga yana taimako, suna turo kayan taimako daga Abuja na 'yan gudun hijira, ya gani sun kai. Saboda shugabanci a musulunci sai Allah ya tambaye ka, ba za ka killace ba kawai ka yi zaune saboda ragganci ko wani abu ka ki zuwa kai abin da ya kamata. Kada ya yadda, saboda ina aka taɓa wannan abu kamar dai gidan Badamasi. Maganan gaskiya, shugaban ƙasa zai zo a hana talaka fitowa? Ina kuka taɓa ja haka na a hana talaka fitowa? Kuma shi shugaban ƙasa ai ba gwamna ya zo ya majaji ba, talakawa ya zo ya majaji, al'umma ya je ya yi majaji. Kuma government house ɗin nan ba na al'umma suke ba, government house wurin wakilai ne na al'umma. To kuma al'umman nan suna ihu, shugaban ƙasa ya zo ya ga al'umman nan, ya ga me aka yi cikin Zamfara. Allah ina faɗa maki, idan shugaban ƙasa ya fito daga gwamnati house ɗin da ya je Zamfara, ba zai ƙara kallon gwamnan jihar Zamfara. Allah ya shirya shi, Allah ya sa da yake nunawa a baki cikin zuciya haka ne. Allah ya sa gyaran shi yake nufi, saboda gwanda a gyara ko da ana adawa. Yanzu duk wanda zai zama shugaba bayan wannan zai gadon duk wahalan da ya ban mashi. So amma idan ya rage mashi wahalan, kin ga akwai sauƙi. Sannan mutanen jihar Zamfara, Allah ya ba mu haƙuri da Najeriya gaba kenan. Babu ni'iman da Allah zai ma mutum irin ta haƙuri. Idan muka yi haƙuri muka dogara ga Allah, taimakon Allah zai zo, saboda ba mu yi komai ba, mu bayan Allah ne, muna zaune. Allah na jaraba musulmai, yana jaraba al'umma. Jarabawa mu Najeriya ta zama ta shugabanni. Wasu su jarabawa su ta fanɗararru ce, wasu su jarabawa su ta annoba ce ta ruwa, ko kuma wasu jarabawan su ta gobara ce. Mu Najeriya mu riƙe ta hannu biyu. Jarabawan shugabanni Allah ya ba mu saboda ya gwada imanin. Allah mun tuba, Allah ka yafe muna, Allah ka muna saukin wannan al'amura, Allah ka tabbatar da mu kuma akan gaskiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah.
Muna godiya sosai.
To masha Allah, masu kallo, kun kalli tattaunawa kai tsaye da ta zo ta a cikin shirin na sharhin jaridunmu, inda bakon namu yi mana fashin baki akan ziyarar shugaban kasa Muhammadu Buhari zuwa jihar Zamfara, inda ya je shi domin jajanta ma al'umman Bukkuyum da kuma Anka, da kuma duba wasu ayyukan da shi gwamna ɗin ya yi a ta jihar Zamfara ɗin. To zuwa yanzu dai za mu ci gaba da bibiyan shi wannan ziyara na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da irin abin da ya yi. Insha Allah rabbi gobe ma za mu ɗaura, inda ko shi bakon namu ya samu daman zuwa, idan bai samu zuwa ba, bakon da ya zo zai mana fashin baki dangane da ziyarar da kuma ayyukan da shi shugaban kasa din shi Muhammadu Buhari. Faiza, me kika ce?
Ba shakka haka ne, da fatan masu kallon mu wato sun bi mu kuma sun ji yadda tattaunawa ta kasance. Sai ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 domin jin wani shirin sharhin jaridu na Juma'a.
To masu kallon mu, duka duka anan zamu dasa aya, sai kuma gobe idan mai kowa mai komi ya kai mu. Amadadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan, na jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai kuma honorable da kuka mu tare da shi, muke muku fata alkhairi tare da fatan za a wani cikin ƙoshin lafiya.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Assalamu alaikum.